الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 13, kuma har yanzu muna nan akan hukunce-hukuncen isti'aza da basmala. A jiya muna, wato a karatu na baya, muna jin karatu, muna jin gaɓoɓi da ake gabatar da isti'aza. Mun ji gaba ɗaya bayan ɗaya, wato har gaba 23, inda ake cewa bismillahi a inda ya tabbata a sunna, wato gaba daban-daban, kuma kowane mun ambaci akalla hadithi guda daga manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya tabbatar da cewa wannan wurin yana daga cikin wuraren da ake son a yi bismillah. So yau sai wuri na 24, shine inda wada'il mayyiti fil qabri. A lokacin da za a sanya mamaci a cikin kabari, to yana daga cikin wuraren da ake yin bismillah. Kamar yadda aka sani, galiban idan aka je makabarta, da zaran an ɗauki mamaci za a sa a kabari, za ka ta jin maganganu iri-iri. Mai cewa la ilaha illallahu yana cewa, idan ka ce ba haka ake faɗi ba, sai ce la ilaha illallahu ba kyau ne. A'a, akwai kyau. Wanda ma ya zo mana da la ilaha illallahu, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, shine ya ce ba haka ake cewa ba a wurin. Abinda ake cewa shine bismillahi wa ala millati rasulillah, kamar yadda ya tabbata a hadithi na Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza adkhala al-mayyit al-qabr, idan ya shigar da mamaci a cikin kabari, wato lokacin da za a ɗau mamaci daga makara zuwa cikin ɗakinsa ko kabarinsa, ƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce bismillahi wa ala millati rasulillah, ko kuma bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1046, kuma ya zo cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1270, ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3109. Hakanan Ibn Kathir ya faɗi cikin Irshadul Faqih, juz'i na 1, shafi na 236, cewa wannan isnadin wannan hadisi ya zo akan sharaɗin Imamul Bukhari da Muslim. Imamul Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Irwa'ul Ghalil. Yan uwa, wannan shine wato gaba ta ƙarshe daga cikin gaɓoɓin da suka shafi ɓangare na al-isti'azatu wal basmala, wato neman tsari a yadda ya zo a shari'a da kuma ɓangare na wato basmala. Insha Allahu ta'ala, kai tsaye za mu wuce wato tafsiri na Suratul Fatiha insha Allahu ta'ala. Suratul Fatiha, malamai sun yi saɓani cewa sura ce makiya ko madaniya, sura ce makiya ko sura ce madaniya. Bi ma'ana, a Makka aka saukar da Suratul Fatiha ko a Madina aka saukar da ita. Kamar yadda muka sani, surorin Alkur'ani akwai waɗanda aka saukar da su a garin Makka shekara 13 farko da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi a garin Makka kafin ya tafi garin Madina ya yi hijira. To bayan ya tafi garin Madina ya hijira, kuma an ci gaba da saukar da Alkur'ani, wasu surorin sun sauka ne a garin Madina. Don haka duk wata sura ta Alkur'ani, ko dai ka samu makiya ce ko ka samu madaniya. Babu wata sura shamiya ko kuma a ce maka ga wata sura misali kufiya da sauransu. A'a, in ka ji ana kufiya ko shamiya da sauransu, to 'yan Shi'a kenan. Amma sura Alkur'ani makiya ce, madaniya. To sai malamai suka yi bayani, wato bayan an samu saɓani, waɗanda suka ce Suratul Fatiha makiya ce, dalilin da suka kawo shine daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala inda yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami Ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wannan aya tana nan a farkon Suratul Isra'i, aya ta 1. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Subhanallazi asara bi abdihi. Tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi tafiyar dare da bawansa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min al-masjid al-aqsa, tun daga masallacin nan na wato min al-masjid al-harami, tun daga masallaci mai alfarma, wato masallacin Makka kenan, ila al-masjid al-aqsa, har zuwa masallacin wato masallaci na al-Aqsa wanda yanzu yake Baitul Maqdisi a nan ƙasar Falastinu, wanda Allah ta'ala ce alladhi barakna haulahu, wato masallacin da muka yi albarka a dukkanin wato sassansa muka yi masa albarka. Wannan an ɗauki manzo sallallahu alaihi wasallama an yi wannan tafiya da shi. Allah ta'ala ce linuriyahu min ayatina, don mu nuna masa ikonmu, mu nuna masa ayoyinmu, mu nuna masa alamomi da zai ƙara gane girman Allah. Idan ka ɗauki wannan aya, Allah ta'ala ce minal masjidil harami, ko an yi tafiya da manzo sallallahu alaihi wasallama ne daga masallaci mai alfarma. Shin wani masallaci ne mai alfarma? Shine masallacin Makka. To tunda aka ce daga masallacin Makka aka yi tafiya da manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma ita wannan sura makiya ce, an saukar da wannan magana ne a Makka. To tunda an saukar da wannan magana ne a Makka, to shikenan Suratul Fatiha ma ta zama makiya kenan. Dalili shine lokacin da aka yi al-Isra wal Mi'raj. Idan ka ɗauki hadithul Isra'i wal Mi'raj, wanda hadithi ne na Anas dan Malik da Abu Dharr al-Ghifari, wato duk sun ruwaici wannan hadithi, ana ce masa hadithul Isra'i wal Mi'raj, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama aka ɗauke shi ɗin, Alƙur'ani ya ba da labarin an yi tafiyar. Haka Alƙur'ani ya ba da labari daga masallaci mai alfarma zuwa Masjidul Aqsa. Daga nan me ya faru? Sai aka samu hadithi na manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda hadithi ne na Anas dan Malik kamar da na ambata, da kuma Abu Dharr al-Ghifari. Wato hadithi ne yana da tsawo, amma daga ciki manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin yadda tafiyar ta kankama da yadda aka kama shi buraka ya hau nan, wato tun daga garin Makka aka yi wannan tafiya har zuwa Baitul Maqdisi, daga nan kuma aka ɗauke shi zuwa sama har zuwa fadar Ubangiji. To a cikin wannan hadithi, daga cikin abin da annabi ya faɗi, ya ce: thumma urija bi ila sama'i sadisa, sannan aka haura da ni zuwa ga sama ta shida, sama ta shida. Fastaftaha, sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe wannan ƙofa, domin sama da kake gani ƙofa ƙofa ce. Sama ta ɗaya sai an buɗe maka ka shiga, sama ta biyu sai an buɗe maka shiga, sama ta uku sai an buɗe maka shiga. So idan wani mutum ya ce maka ya je duniyar wata, sai ka tambaye shi wa ya buɗe mai shi, ya aka yi aka buɗe mai, koko watan tana nan ƙasa ne, koko a'a tana wata sama ce. To da aka mutum ya ce ya je duniyar wata, sai abin ya baka mamaki cewa ga wani ya je cikin wata ko wani abu makamannin wannan. Ya kamata idan mutum zai kafa hujja da ilimi, to ya kafa hujja da ilimin da yake bai saba wa Alkur'ani ba, kuma bai saba wa sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Don haka mu al'ummar musulmi ba kowane ilimi da bincike muke karɓa ba, sai wanda muka auna shi a mizani na Alkur'ani da sunna, muka ga bai saba wa Alkur'ani ba, bai saba wa sunna ba, bai saba wa aqidar musulunci ba, to shikenan sai mu karɓe shi a matsayin ilimi. Idan ko ya saba kitabu ko ya saba sunna, to kaga ba za mu iya karɓansa a matsayin wani ilimi daga cikin ilimin muka na musulunci ba. So don haka lokacin da aka je sama ta shida, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, ya ce sai na nemi a buɗa mani. Bayan na nemi a buɗa, wato sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe. Ƙalu, suka ce: man anta, wane ne kai? Ƙala Jibrilu, ya ce ni da Jibrilu. Ƙalu, suka ce: wa mamma aka, wane ne nan tare da kai? Ƙala, ya ce Muhammadun, wato Muhammadu ne. Ƙalu, suka ce: wa qad bu'itha, har ma Allah ya aiko shi? Dan mala'iku suna da labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe. Sai suka tambaya, har Allah ya aiko shi? Ƙala na'am, sai mala'ika Jibril ya ce eh, har Allah ya aiko shi. Fa futihu wa qalu, suka buɗe suka ce: marhaban bika wa biman ma'aka, muna maka maraba kuma muna yi ma wanda ke tare da kai maraba. Fa idza fiha Musa alaihi salam. A wannan sama ta shida, a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tadda dan uwansa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Dan haka yake cewa faqala Allahu li, magana tana da tsayi, na yanke ta ne. Allah ta'ala ya ce: ya Muhammad, Wato bayan sun gaisa da Annabi Musa, sai manzon Allah ya wuce. Bayan ya wuce ya tafi har fada Ubangiji, ya ce daga cikin abin da Allah ya gaya masa a fadarsa, ya ce: ya Muhammad, ya kai Muhammad, inni yawma khalaqtu samawati wal ard, a ranar da wato na halicci sammai da ƙasa, don haka wa farattu alaika wa ala ummatika 50 salatan, na farillanta maka da kai da al'ummaka salloli guda 50. Allah ta'ala ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama cewa ya farillanta mashi da shi da al'ummarsa salloli ɗaya bayan ɗaya guda 50. Salloli guda 50 ɗin nan a yini za a yi su da dare, wato a cikin awa 24 za a yi sallah guda 50. Faƙun biha anta wa ummatuka, ka je ka tsayi akan sallah ɗin nan guda 50, kuma al'ummar kama ta tsayo akan wannan sallah guda 50. Tabbas inda ana yin sallah 50 yanzu ya za mu yi sallah guda 50? Yanayin lokacin ma da za a yi sallah, har ma a yi sallah 50 ɗin a cikin awa 24. So don haka Allah ya ce ya farillanta masa. Magana tana da tsawo. Fa ataitu Ibrahima falam yaqul shay'an. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na zo wajen Annabi Ibrahim, babu abin da Annabi Ibrahim ya ce mani. Thumma ataitu ala Musa, sai na dawo wajen Annabi Musa, faqala, ya ce: ma sana'ata ya Muhammad, menene ya faru ya kai Muhammad? Shine manzo Allah ya ce: farada rabbi alayya wa ala ummati 50 salatan, wato Allah ta'ala ya farillanta min sallah 50 da ni da al'ummata, za mu yi sallah 50 a cikin awa 24, wato a cikin dare da yini kenan. Kala, sai Annabi Musa ya ce: falan tastati'aha anta wala ummatuka, ya kai Muhammad, ba ka iya sallah 50, al'umma kama ba su iya sallah 50, sun yi yawa, abin ya yi maku tsanani, ku je a ainihin rage sallan nan. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 149, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 162, ya zo cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 127. Wannan hadithul Isra'i wal Miraj, wannan tafiya da aka yi ta faru ne a Makka. Don a lokacin ma ai kaga har kafiran Makka suka zo wajen Abubakar ne Siddiq, Allah ta'ala ya kara masa yadda, suka ce: to kai ne kake gaskata Muhammadu, a yau kuma ka ji labarin da mutumin naka ya bayar? Abubakar Allah ya kara masa yadda ya ce: ku gaya mana abin da ya faɗa. Suka ce: ai cewa yayi Baitul Maqdisi da muke tafiya a cikin watanni akan raƙuma, wai ya tafi cikin daren nan har Baitul Maqdisi. Bayan ya tafi cikin daren nan har Baitul Maqdisi, daga nan ma ya tafi sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har ma ya je fadar Ubangiji, kuma ya dawo duk a cikin daren nan, kuma ya zo kwanta a gidansa. Da suka gaya wa Abubakar wannan magana da sunan isgili, kala ya ce: inni la usaddiquhu bi ab'ad min zalik, ni ina gaskata shi in ma ya je inda ya fi nan nisa, ni zan gaskata shi. Daga nan ake kiransa Abubakar ne Siddiqu, wato Abubakar wanda yake mai gaskatawa, wanda yake mai gaskiya. To tunda wannan abin ya faru ne a Makka, munasabar wannan hadisi da waccan aya, waccan aya Makka, wannan hadisi Makka. To tunda an farillanta sallah, ita kuma sallah ba a yin ta sai da Fatiha. Ita sallah ba a yin ta sai da Fatiha. Kuma gashi an farillanta sallah tun a garin Makka, an farillanta manzo sallallahu alaihi sallah da shi da al'ummarsa. To tunda an farillanta sallah, sallah kuma sai da Fatiha, sai malaman suka ce wannan hadisi ya nuna cewa suratul Fatiha makiyya ce, shine mahallu shahid. Wannan yana gwada maka cewa suratul Fatiha makiyya ce, tunda dai an saukar da ita ne a garin ainihin Makka. Wato magana ta biyu, zahaba al-aktharuna ila annaha makiyya. Mafi rinjayen malamai ma dai sun tafi akan fahimtar cewa ita wannan sura, wato ta Fatihatul Kitab, sura ce makiyya. Wastadallu bi qawlihi ta'ala, su ma sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, inda Allah ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. Hakika mun hore maka ko mun baka ayoyin nan guda bakwai waɗanda ake yawan maimaitawa, wanda wa qad fassara annabi sallallahu alaihi wa sallama bil Fatiha. Shi kansa annabi ya fassara wannan aya cewa saba'an minal mathani suratul Fatiha ce. Wa suratul Hijiri, ita kuma wannan sura suratul Hijiri, wanda wannan aya ce ta 87 a cikin suratul Hijiri, ita wannan sura suratul Hijiri makiyya ce, sura ce makiyya bittifaq, saboda malamai sun yi ittifaki cewa suratul Hijiri makiyya ce, wannan babu saɓani. To tunda a cikin suratul Hijiri aka ce wa laqad atainaka sab'an minal masani, kenan Fatiha ta riga suratul Hijiri sauka.
Idan ko aka wayi gari Fatiha ta riga Suratul Hijri sauka, ita Suratul Hijri ta sauka a Makka, to babu shakka ita ma Suratul Fatiha dai wato makiya ce. To wannan dai kaɗan ne daga cikin dalilan da su malaman suka kawo cewa dai Suratul Fatiha makiya ce. To su ma waɗanda suka ce Suratul Fatiha madaniya ce, sura ce da aka saukar da ita a Madina, su kuma sun kawo hadithun Nuraini, wani hadisi da ake ce masa hadithun Nuraini, wanda aka samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara musu yadda, yake cewa bainama Jibrilu qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wasallama sami'a naqidan min fawqihi. Wata rana mala'ika Jibrilu yana zaune wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ya ji wani kugi a saman kansa, ya ji wata irin ƙara, wato ƙara irin kikikikiki ɗin nan, abu ya yi ƙara. Farafa ra'asahu, sai mala'ika Jibrilu ya ɗaga kansa sama, shi ma manzo sallallahu alaihi ya ɗaga kansa sama. Faƙala, ya ce haza babun minas sama'i futihal yawma, wannan wata ƙofa ce a sama, yau ne aka buɗe ta. Lam yuftah qattu illa al-yawm, tunda Allah ya halicci wannan ƙofa ba a taɓa buɗe ta ba sai yau. Ƙofar tana sama, tunda Allah ya halicci ƙofar ba a taɓa buɗe ta ba sai yau aka buɗe ta. Fa nazala minhu malakun, bayan an buɗe ƙofar sai wani mala'ika ya sauka daga wannan ƙofa. Faƙala, yake cewa wato haza malakun nazala ila al-ardi, wannan wani mala'ika ne ya sako duniya. Walam yanzil qattu illa al-yawm, bai taba sauka duniya ba sai yau. Wani mala'ika ne na musamman, ƙofa ce yau aka taɓa buɗe ta, mala'ikan da ya fito daga wannan ƙofa bai taɓa fitowa ba sai yau. To bayan ya fito, wa ƙala, sai wannan mala'ika ya ce abshir bi nuraini utitahuma, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko ni ne musamman don in yi maka bushara da wani haske guda biyu wanda Allah ya hore maka. Walam yu'tahuma nabiyyun qablaka, babu wani annabi kafin ka da aka bashi wannan haske guda biyu. Duk annabawan Allah da suka wuce ba su samu wannan haske guda biyu ba, kai kaɗai ne Allah ya keɓance ka da me? Da wannan haske guda biyu. Kamar ka ce wani haske ne? Ya ce Fatihatul Kitabi, shine surar nan da ake buɗe Alƙur'ani da ita, Suratul Fatiha, wa khawatima Suratul Baqara, da kuma ayoyin ƙarshe na Suratul Baqara, tun daga amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana. Wannan ayoyi na ƙarshen Suratul Baqara suna daga cikin hasken da Allah ta'ala ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ba a ba wani annabi ba kafinsa, wanda shi kansa wanda ya kawo bushara, wannan mala'ika, wani mala'ika ne na musamman wanda bai taɓa zuwa bayan ƙasa ba sai ran nan. Ƙofa ce ta musamman da ba taɓa buɗe ta ba sai ran nan aka buɗe, ya taho ya kawo wannan bushara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lan taqra bi harfin minhuma illa utitahu, babu wani abin da zaka karanta a Suratul Fatiha, addu'o'in da ke cikin Suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, kamar da za mu ji, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan addu'a ce gaba ɗaya, ba za ka taba karantawa kai wannan addu'a ba face Allah ya baka abin da ka roka. In dai ka karanta kai wannan addu'a, to Allah ta'ala zai baka abin da ainihin ka roka. Haka nan ya gaya wa manzon Allah. Sannan ƙarshen Suratul Baqara, tun daga amanar rasul kullun amana har ka je wato rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana rabbana wala tahmilna, duk wa'innan addu'o'in da kai ba za ka karanta su kai wannan addu'a ba face sai Allah ya baka abin da ka nema. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 806, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 911, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 777. To wannan hadithun Nuraini ya faru ne a garin Madina. To tunda ya faru ne a garin Madina, kamar yadda wato shi mai ruwaya ya kawo, wato cewa a garin Madina ne wannan hadisi ya faru. To tunda an mala'ika ya zo ya ba manzo sallallahu alaihi wasallama wato farkon Suratul Baqara da Suratul Fatiha da ayoyin ƙarshe na Suratul Baqara, to wannan ke nuna cewa Suratul Fatiha madaniya ce. Da wannan ne masu cewa madaniya suka ainihin kafa hujja. To duka dai kowane ya kawo bayanansa. Idan ka duba littafin da ake cema Midraku Tanzil wa Haqa'iq Ta'wil na shi Annasfi, juz'i na 1, shafi na 25, ya ce wal asahu annaha makiyatun wa madaniyatun. Kai magana mafi inganci, Suratul Fatiha sura ce makiya kuma sura ce madaniya, domin tana daga cikin surori allati takarrara nuzuluha, surorin da Ainihin wato aka maimaita saukar da su bayan Allah ya saukar da su, sannan ya sake maimaita ainihin saukar da wannan sura. Daga ciki akwai Asma'ul Fatiha. Ita wannan sura tana da suna daban-daban, wato sunayen da duk inda ka ji wannan suna to ana kiran wannan sura da wannan suna. Suna na ɗaya shine Alfatiha ɗin, kamar yadda muka ji, ai Fatihatul Kitabi khattan, wato wajen rubutu ita ce surar da ake buɗe littafi da ita, ake buɗe Ƙur'ani da ita. Duk wani Ƙur'ani da ka buɗe, ɓangaren dama abinda za ka fara gani Suratul Fatiha. Bai yiwuwa a samu wani Alƙur'ani ya faro daga Bakara ko Alu Imran ko wata sura sai daga ƙarshe a kawo Fatiha, a farko, a can tsakiya ko a can ƙarshe. A'a, ita Suratul Fatiha Fatihatul Kitabi ce, ita ake buɗe littafi da ita khattan wajen rubutu. Wa biha tuftahu alqira'ati fi salawati. An kira ta Fatiha ne saboda da ita ake buɗe karatu a sallah. Ba yadda za a ce mutum ya kabbara sallah, in dai ba mantuwa ba, ya kama Amma Ya Tasa'aluna ko Sabbi Hisma Rabbikal A'la, ba zai fara yin wannan ba, ko Watini wa Zaitun ko wata sura. Dole mutum sai ya fara da Fatiha. Idan ya karanta Fatiha ne, to sai kuma ya ɗauko wata sura sai ya ɗora. An samu hadisi daga Ka'abu, Ubayyu Ibnu Ka'ab, ɗaya daga cikin gaggan mahaddatan Alkur'ani, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mani: ala u'allimuka suratan ma anzalallahu fit taurati wala fil injili wala fil zaburi wala fil furqani mithluha? Shin ashe ba za, wato bana koya maka wata sura ba wanda Allah bai saukar da irinta ba a cikin Attaura, Allah bai saukar da irinta ba a cikin Injila, Allah bai saukar da irinta ba a cikin Zabura, Allah bai saukar da irinta ba cikin Alfurqan? Wato nan an tallata wa Ubayyu Ibnu Ka'ab ilimi. Shin ya kai Ubayyu dan Ka'ab, shin ba ka da sha'awa, ba ka so in koya maka wata sura ba muhimmiya wanda duk cikin Attaura ba irinta, duk cikin Injila ba irinta, a duk cikin Zabura ba irinta, sannan cikin Alfurqan duk ba irinta? Qultu, sai na ce, bala ya Rasulallah, ƙwarai ina so ka koya mani ya ma'aikin Allah. Kale ce inni la arju Allah ta kharuja min dhalika albabi hatta ta'lamaha, wato hatta ta'lamaha. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ina fatan ba za ka fita daga waccan ƙofa ta masallacin nan ba har sai ka san wannan sura. Ka yi haƙuri, kafin ka fita a masallaci zan gaya maka ita. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qumtu ma'ahu. Muna zaune a cikin masallaci can sai manzon Allah ya miƙe, ni ma sai na miƙe na bishi. Faja'ala yuhaddithuni wa yaduhu fi yadi. Annabi ya ci gaba da mun magana, hannunsa yana riƙe da hannuna. Hannun manzo sallallahu alaihi wasallama mai daraja yana riƙe da hannuna, in ji Ubayyu dan Ka'ab yake ba mu labari. Wanda wannan zai gwada maka darajar sahabbai, darajar sahabban manzon Allah. Mutum ya ce maka ya taɓa hannun manzon Allah. Yau da za a ga wani mutum a duniyan nan a nuna man shi, a ce kaga mutumin nan ya taɓa manzan Allah, ba wai irin wannan 'yan ciwa-ciwa ba masu cewa sun yi mafarki sun gaisa da annabi. Waɗannan 'yan ciwa-ciwa ne, 'yan zamba cikin aminci. A ce misali bisa kaddarawa, duk da ba zai yiwu ba a yanzu, amma bisa kaddarawa da za ka zo mani cewa ga wani mutum hannunsa ya taɓa hannun annabi, to duk yanda zai shiga, duk inda ya yi, sai na bi shi, ni ma na taɓa shi, saboda alal akalli na taɓa hannun da ya taɓa hannun annabi. Don haka waɗannan sahabbai, duk mai imani dole wato dole ya ƙaunace su. Duk mutumin da akwai imani a zuciyarsa dole ya ƙaunaci sahabban manzan Allah. Sun ci abinci tare da annabi, mun karanta da ku, sun sha ruwa tare da annabi, sun yi aiki tare da annabi, sun yi karatu tare da annabi, sun yi sallah tare da annabi, sun yi bacci da shi, sun yi tafiya da shi, sun je yaƙi da shi. Ka ji abin da yake gaya mana, ya ce muna cikin masallaci, annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe, na miƙe tare da shi, hannunsa yana riƙe da hannuna. Faja'altu atabata'u, sai na ci gaba da yin jinkiri, irin yana jana ina cijewa, karahiyata an ya kharuja qabla an yukhbirani, duk tsoro na kada ya fita bai bani labarin ba, wato biha, wato kada ya fita bai ban labarin wannan sura ba. Falamma qaruba min albabi, da na ga mu mun zo dab da ƙofa, idan ne sakaci to fita za a yi. Na ga cewa in dai ne sakaci to ilimin nan zai wuce ni. Qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, a suratul lati wa'attani, suran nan da kai mun alkawari ka ce za ka sanar da ni, ba a saukar da irin ta ba cikin Attaura ko Injila ko Zabura. Ya Rasulullahi, suran nan dai kada a fita ba a gaya mun ba. Kala ya ce kaifa taqra'u idza ftahta salata, ya kake karatu idan ka buɗe sallah? Kaga Fatihatu kenan, buɗe sallah, Fatihatul kitabi. Ya kake karatu idan ka buɗe sallah? Kaga wannan shine mahallu shahid. Idza ftahta salata, idan ka buɗe sallah me kake fara karantawa? Kala ya ce faqara'atu Fatihatul kitabi. Kaga shikenan magana ta kare, mahallu shahid. Sai na karanta Fatihatul kitabi, sai na karanta mishi suran nan da ake cewa Fatihatul kitabi, ita ce Fatiha. Kala sai ya ce hiya hiya, aiko ita ce. Kuma wahiyar saba'ul masani, ita ce ma wanda Allah ta'ala ya ce wa laqad atainaka saba'an minal masani. To Fatiha hiya saba'ul masani, haka annabi fassara da kansa. Allati qala ta'ala, wanda Allah ta'ala ce wa laqad atainaka saba'an minal masani wal qur'anal azim, wanda aya tana cikin suratul Hijri aya ta 87. Wannan hadisi Ibnu Jarir at-Tabari ya fitar da shi cikin tafsirin sa juz'i na 2 shafi na ainihin 74. To wannan dangane da sunan Fatiha, suna na ɗaya, wanda shine sunan wannan sura, suna na ɗaya. Suna na biyu Ummul Kitabi au Ummul Qur'ani. Ana kiran suratul Fatiha Ummul Kitabi, kuma ana ce mata Ummul Qur'ani. An samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce fi kulli salatin yuqra'u fiha, fi kulli salatin yuqra'u, wato fi kulli salatin yuqra'u, a kowace sallah ana yin karatu. Abu Huraira yake cewa a kowace sallah ana yin karatu. Fama asma'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama asma'anaku, duk abin da annabi ya jiyar da mu za mu jiyar da ku. Bi ma'ana duk surar da kuka ga mun yi a bayyane, to haka annabi ya jiyar da mu ita a bayyane. Wa ma akhfa anna akhfaina ankum, duk abin da annabi ya ɓoye mana bai bayyana mana wannan karatun wannan sura ba, to akhfaina ankum, mu ma sai mu ɓoye muku. Wa in lam tazid ala ummil qur'ani ajza'ata ko ajza'at. Wa in lam tazid ala ummil qur'ani, ya ce idan baka ƙara akan ummil qur'ani ba, sai ya kira ta me? Ummil qur'ani. Kenan sunan Fatiha daga cikin sunayenta akwai ummil qur'ani. Wa in lam tazid ala ummil qur'ani, ko da kana karatun sallah baka ƙara akan ummil qur'ani ba, wato ajza'at, ta wadatar da kai. Wa in zitta, in ko ka ƙara akan ummil qur'ani din, fa huwa khairun, wannan shine mafi alkhairi. Kaga idan muka dubi wannan hadisi, an kira suratul Fatiha ummul qur'ani. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 772, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 396, ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 1853, ya zo cikin Sahihu Abi Dawud hadisi na 797. Har yanzu an samu wani hadisi na Abi Huraira, Allah ta'ala muke roƙo da ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ummul qur'ani. Wato wannan sura da kaji ana karantawa alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce ummul qur'ani wa ummul kitabi wa sab'ul masani. Kaga magana ta kare, ita ce ummul qur'ani, sunanta ummul kitabi, ita ce sab'ul masani, duka sunanta ne. Wal qur'an al azim, ita ce qur'ani mai girma. Idan aka ce qur'ani mafi girma, wani wuri ne mafi girma cikin alqur'ani? Shine suratul Fatiha. Wato wannan hadisi yana cikin Sahihul Jami'u Sagir hadisi na 3184, ya zo cikin Sahihu Abi Dawud hadisi na 1457. Idan muka dubi waɗannan hadisai musamman guda biyu, to za mu lura cewa wato duka an yi bayani ne akan ita wannan sura, wato suratul Fatiha. Sunanta ana kiranta suratul Fatiha, na biyu ana kiranta ummul kitabi, ana kiranta ummul qur'ani. Duk wanda mutum ya kira daga cikin waɗannan guda biyu ya kira sunanta. To ‘yan uwa, kasancewar lokaci ya ɗan harare mu, insha Allahu ta'ala za mu dakata a nan. Idan Allah ta'ala ya dawo da mu a cikin darasi na 14, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba a kan inda muka tsaya, wato sunayen Fatiha wanda Alƙur'ani da sunna ya kira ta a matsayin sunayenta. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.